Ko me yasa aka rage kai yara makarantun kwana a Najeriya? Binciken ya tabbatar da cewa a shekarun baya yawancin iyaye kan kai yaransu makarantun kwana domin su yi karatu da ma koyon darussan rayuwa, musamman idan yaran sun kasance masu kunnen ƙashi. To amma a waɗannan shekarun wannan al'ada ta kai 'ya'ya makarantun na kwana ta ja baya. Hakan ya sa aka ɗiga ayar tambayar cewa shin son 'ya'ya ya sa iyayen yanzu ba sa kai yaransu makarantar kwana, ko kuwa dai tsoron kar a ladabtar da su ne? A zantawar da muka yi da Malama Fati, ta shaida mana cewa yaranta sun yi makarantar kwana, kuma ko a ɗabi'unsu da ma ƙwazonsu da na ƙannensu da ba su yi ba akwai bambanci. Sai dai ta ce yaran yanzu da na baya sun sha bamban, domin kuwa yanzu tsabar rashin jin wasunsu kan sa iyayensu su ji sun fi samun kwanciyar hankali in suna tare da su suna sanya musu ido. Amma ita Malama Safara'u cewa ta yi lamarin rashin tsaro ne ya fara sawa makarantar kwana ta fita ran iyaye, sai kuma wasu iyayen da suka ɗauke ta gurin ɓata tarbiyya, saboda a ganin su wayewa ta yi wa yaran sakandaren yanzu yawa. To amma fa wasu na ganin cewa ko da uwa na so, yanzu yawancin iyaye maza ne ba sa goyon bayan a kai yaran makarantun kwana. Shin wane dalili ne kuke tunanin ya sa iyaye ba sa son kai yaransu makarantun kwana a yanzu? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa Hausa.